Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Ashe wannan matar ita ta yi wa Allah izgili, Allah ya turo da gobarar daji a ƙasar Amerikar. Babbar magana. Yanzu yanzun nan asiri ya tonu a dangane da gobarar Amerika. Kamar yadda a yanzu haka ka sani mai sauraro, wannan labarin ya yi matuƙar tashin hankalin mutane matuƙa akan gobarar da take faruwa a ƙasar Amerika. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa ba san dalilin da wannan gobara take ta ci a ƙasar Amerikan ba, inda a yanzu haka muka samu wani labari da ɗumi-ɗuminsa a dangane da lamarin, kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin ku saurara. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labari da ɗumi-ɗuminsa a dangane da lamarin gobarar ƙasar Amerika. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun ji labarin yadda gobarar ƙasar Amerikan ta yi ɓarna a ƙasar ta Amerika, wanda a yanzu haka za mu iya cewa an bayyana cewa har yanzu gobarar ci take a ƙasar ta Amerika, domin kuwa ba ƙaramar gobara ba ce, domin kuwa mutane da yawa sun yi mamakin yadda gobarar take ta ci, domin za a turo jirage su ta ban ruwa a cikin gobarar, amma wutar ba ta mutuwa, sai dai ta ƙara ci, haka zalika sai dai ta laso jirgin da yake ban ruwa a cikin gobarar. A yanzu haka mutane da yawa sun bayyana yadda ƙasar Amerikan ta shiga wani hali sakamakon wannan gobara, domin talakawan cikinta da masu kuɗi suna cikin wani hali a ƙasar ta Amerika. Kwatsam kuma a halin yanzu sai muka ji wani rahoto a dangane da dalilin da ya sa wannan gobara ta kama a Amerika. A yanzu haka ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Yau da sun san Allah yana da irin wannan girma, ai ba za su bauta wa wani ba. Ko ba haka ba? Allah ya ce wal ard, annabi ya ce wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama. Yo ƙasar da kuke takama da ita dankin Allah ne ranar kiyama. Was samawat, sammai da kuke kallon su, Allah ya ce matwiyatun bi yaminihi, tattare suke a hannunsa na dama. Subhanahu, shi Allah tsarki ya tabbata gare sa, wa ta'ala amma yushrikun. Allah ya yi girma, ya ɗaukaka game da abin da suke yi masa na shirka. To kai ka isa ka ja da Allah ne? Shi Allah ai ya fi ƙarfin wasa wallahi. Wanda kake gani yana wasa da Allah ai bai san Allah ba ne. Amma shi Allah ya wuce tunanin kowane irin ɗan iska. Ko ba haka ba? Abubuwan da misali abubuwan da suka faru da nake ƙara bibiya. Dai wasu abubuwan ba sa fitowa sai karatu ya kai karatu ko bincike ya kai bincike na abubuwan da ke faruwa a Los Angeles na gobarar daji take cin gari. Da za ki tura mu wani bidiyo, ashe bidiyon sun yi shi kwana 2 kafin faruwan haka a Los Angeles din. Taro suka yi a Los Angeles din kan cewa su ba sa bukatan Allah a wannan garin. Haka suka faɗa, har a irin wannan symbol suka rubuta Los Angeles without God. A Los Angeles babu maganan Allah. Sai suka yi taro, wata mata ta miƙe ta yi turanci, ta yi jawabi, ta kira manya-manyan celebrities na Amurka a Amurka. Banda magana da Trump ya ashe ba ma magana Trump ba ne kaɗai ta zama matsala, akwai wani abin da aka yi. Shi yasa Allah ya ce wa ma nursil bil ayati illa takhwifa. Duk aya da kuka gaban turo ta muna yi ne dan mu tsoratar, amma asali ba ma mai niyan kama ba ma tukunna. Dan in kamawan zami ba haka zami ba. To sai suka ce sai suka yi taro, wata ina da bidiyon yanzu haka ta an tura min shi.
Sai ta miƙe a cikin taron ana mata tafi, sai ta ce wane kaza yana da manyan gidaje a waje kaza a cikin Los Angeles, wane yana da gida uku manya, wane yana da kaza. Ta lissafa wasu celebrities manya wajen guda huɗu zuwa biyar. Sai ta ce God, Allah kuma da ya halicce mu bayi da komai a Los Angeles. Ba za ka ba ma buƙatarsa a Los Angeles. Wannan maganar da suka yi ba ta wuce kwana 2 ba sai ga gobarar daji ta laƙume Los Angeles ɗin, wanda har yanzu wajen kwana na shida an kasa kashe wannan gobara. Sannan ga iya abin da shi kuma shugaban ƙasan yake cewa in dai ba a sako wa'innan ni wani ba Yahudi da ke yi hannun 'yan gwagwarmayan Falasɗina a yankin Gabas ta Tsakiya ba, to a tabbatar da cewa jahannama za ta farfaso, zai fallatsa jahannama a yankin Gabas ta Tsakiya, kowa ya mutu. Magana shi ma bata wuce da kwana 2 da wa'incan da suka yi cewa ba sa bukatan Allah a Los Angeles, sai ga bala'i ya fada musu. Yanzu wannan
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a halin yanzu kai ma ka kalli bidiyon yadda gobarar take ci a ƙasar ta Amerika, domin a halin yanzu duk wanda ya kalli bidiyon sai hankalinsa ya tashi sakamakon yadda mutane da yawa suke bayyana yadda aka yi asarar rayuka da kuma asarar dukiya a ƙasar ta Amerika. Sai dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa ba su yi imani da Allah ba ne ba, hakan ne ya sa Allah ya turo musu da wannan gobara domin su gane cewa Allah da girma yake. Kamar yadda a yanzu haka muna fatan Allah ya tsare mu daga irin waɗannan abubuwa, su kuma Allah ya ba su imani su zo su musulunta gaba ɗayansu. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, kamar yadda ka saurari wannan maganganun daga bakin wannan malamin, ya ba da labarin yadda al'amuran suka kasance a ƙasar ta Amerika sakamakon wannan gobara. Haka zalika talakawa da yawa a ƙasar ta Amerika a yanzu haka talakawa da yawa a ƙasar ta Amerika sai wani hali suke shiga a sanadiyyar jin yunwa, domin idan ka kalli wani bidiyo yadda ake raba musu abinci tamkar ba su taɓa cin abinci ba. Hakan ne ya tashi hankalin mutane matuƙa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da ka saurara? Domin na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan haka. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.